Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce wurin da babu hili nan ne ake ga gardamar kokowa. A jiya mun ɗan buskuto kaɗan daga cikin jerin badakalolin da ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar, waɗanda a dalilin su ake ci gaba da cin amanar ƙasa da al'ummarta. Ana ta handama da babakere, ana yin rubda ciki da dukiyar ƙasa an maida ta tamkar ta gado. Ana yi ma ma'aikatan ƙasa ijiya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, ana karyawa inda ba gaba. Alhali ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya hito ya yi ɗumi, ya nuna ma 'yan ƙasa nesa kusa ta hanyar cewa ai ƙasa tana buɗe hallakewa saboda matsalolin tsaro, cin hanci da rashawa, handama da babakere gami da nufotusun. Amma me aka lura da shi tsawon watanni 16 sakamakon cin amanar ƙasar da aka yi ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da sauran ma'abuta demokuraɗiyya, abin da ya zo ya kwance kalar da komi, komi ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. To buskuta wannan da muka yi a jiya, sai muka ga muryoyi nan da can suna tashi. Wasu sojojin haya suna ƙoƙarin ta kowane hali sai sun nuna ma mutane cewa ba haka nan ne maganar da muka bayyana ma mutane cewa ana yin almundahana. To sai dai abin da ke gaban mamaki, duk da yunƙuri da karnukan farautar nasu suka yi, amma babu hujja ko ɗai cikin maganganunsu. Sai ma suka yi abin da ake cewa gyaran ijiyar biri wajen neman kwalliya idanu su makabci. Tona asirin Hafizget kaɗai suka yi, saboda mu ba mu ma yi zancen wata kwantara ta sai da makamashin man fetur da ke da kwai tsakanin shi Hafiz Getkin da wani kamfani da ake ce ma Head Oil International Kinga. Kakin a su babu ita. 2024 kinga ne aka kirkira ta, aka kafa ta. Ta Hafiz Kinga ce. What experience ke gare ta ballantana a ce ta kware wajen iya aiki? Dama dama ma cikin makon yi cin amanan naku bai wuce a bata kwangila ta so fafiran ba. Amma a kwashi dubayen miliyoyi ana lema mata. Kuma sai an kira da talho an yi mai na sanka. Akwai yaro na yana nan, zani turo shi, ayi ƙoƙari a bashi kwangila akan kaza akan kaza. Duk sun kididdige ma'aikatan da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, inda adda kwai mayya mayyan kuɗi, inda adda kwai mayya mayyan ayyuka, ana ba su kwangila ana karawa. Rijejeniya ta sai da man fetur tsakanin shi kamfanin Head Oil International Kinga da kamfanin kula da makamashi na Burkina Faso da ake ce masu da bihi. Kaka maganar take? Tambaya zuwa gare ku karnan farauta masu ƙoƙarin su ɓoye wannan magana. Shin kaka aka yi Sonidep sai ta bi ta kamfanin HED International mallaka shi Hafizu, shi kuma ya sai da ma kamfanin da ke kula da harkokin makamashi na Burkina Faso, alhali kasuwancin ya kamata a ce an yi shi kai tsaye tsakanin ƙasa da ƙasa? Tambaya ta biyu, wace dangantaka ke da kwai tsakanin shi Hafiz Getkin da DG na kamfanin Sonidep? Tambaya ta gaba, kaka aka yi ake gudanar da irin wannan kasuwanci tsakanin kamfanin Sonidep da ƙasar Chad da Mali kai tsaye ba tare da an sayo wani mai shiga tsakani a ciki ba? Me yasa duka jerin badakalolin da muka ambata karnan farautar ba su yi ƙoƙarin su ba da amsa a wurin?
Kan ijiya da ake yi mu polisai. Akwai ma wani minister cikin ministororinku na CNSP wanda ba ya son ana ce musu angulu da kan shamuwa. Mai daji bai taɓa kiran shi akan irin waɗanga harkoki irin nasu ba, har yana ba da labarin cewa abin da ke ba shi mamaki, kaka aka yi wai yadda kan yake kiran minister yana buɗe mishi ijiya. Duka irin waɗanga abubuwa da aka ambato kan nomination da aka yi ma wani ko wance ta dalilin ku, me yasa duk karnan kwarautar ku ba su hito suka karyata wannan batu ba, sai su yi zance akan al'amari na kamfanin Sonidep? To alhamdulillahi, tunda ai ma kun hiddo shaida ga ta ga hili, kuka bayyana takardar kwantara da aka yi ma shi kamfanin na HED International. Amma ku diba da kyawu, wajen gogewa kun yi erreur, akwai inda ba ku goge da kyawu ba. Sunan wane ne kuka shahi? Abin da ya shahi NIF da registre de commerce da dai sauransu. Don haka ku yi ƙoƙari ku ɗar mata zarar wandonku. Yanzu abin yake ciwo ya ga dare, za mu ci gaba da zaƙulo mayya-mayyan ɓarayi da maciya amanar ƙasa da al'ummata domin maido da tafarkin demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu yi tsayuwar daka, mu kama jikinmu ga ɓarayin ƙasa da al'ummata su ba mu tsoro ko muskala zaratin. Ba shi kenan ba, dangane da jerin badakalolin da ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu gashi technician da sauran ma'aikata da ke kula da station de pompage na pipeline da adda kai wurare daban-daban na ƙasar nan sun hiddo takarda inda suke yin ƙorafi game da shigo-shigo ba zurkin da aka yi musu. Aka nuna cewa ai yanzu kamfanoni na ƙasa kai tsaye za su zanki ɗokar ma'aikata 'yan ƙasa, saboda harka ce ta labusan zancen ƙasa ne. Ashe maganar banza da wuhi ce. Wata 3 waɗanga technician da sauran ma'aikata da suka yi ƙorafi suka yi ana musu stage, sa'annan kuma aka ce sai sun yi wasu wata 3 wajen aiki su yi stage pratique, sa'annan za a musu kwantara kai tsaye. Har zancen nan da ake ba batu ba labari sai da takkai suna neman su gana da ministar kin kalanzir ta hanyar nuna korafinsu. Wani babban zalunci da aka yi ma waɗannan bayan Allah, awowi 12 suke sharewa cur suna yin aiki wurjanjan ba dare ba rana. Alhali code de travail, ka'ida aiki, cewa ta yi a yi awa 8, ma'aikaci yana son hutu, ba salaire, ba kuɗin magani, ba wata cikakkiyar kulawa. Sai da abin ya kai su inda bakunansu sun fara ɗumi. To nan ma ƙarya ce ake muku, ba ku ci amanar waɗanga bayan Allah ba, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Ba shi ba, alkawalin da aka yi na cewa ai yanzu kamfanin ƙasa kai tsaye ba sai an bi ta hanyar wani kamfanin ƙasar waje ba za a rikiritan ma'aikata. To ƙaƙa ne al'amari ya kasance tsakanin kamfanin CPP da WAPCO da Groupe Wanda da kuma wani cabinet da ake kira da suna Mardacom? Shi kuma wannan cabinet na Mardacom mallakar wane ne? Kaka al'amarin yake? Wani lambar tarhon da an rubuce a matsayin adres, in an tashi tuntuɓar wakilin shi cabinet kin na Mardacom, lambar tarhon kin wace ce? Saboda haka jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, an sha mu mun warke. Cin amanar da aka yi ma waɗanga bayan Allah, kwantara wajen kashi uku take. Abu ya koma sous-traitance. WAPCO ta baiwa kamfanin CPP, CPP ya ba Wanda Group, Wanda Group shi kuma ya tuntuɓi wanga cabinet na Mardacom. Hakan ga aka yi aka cuci waɗanga bayan Allah. Yanzu kuma shi wanga Wanda Group da ke da haɗin gwiwa da cabinet Mardacom, wai kadiba wanda ya kasa biyan ma'aikata hakkinsu, wai ana kishin kishin akwai yiwuwar a bashi kwangila ta kula da harkokin kamfanin Salkadamna da dai sauransu. Mutane su hito su kare kansu da kuciya, saboda mu haɗin da muke ba ƙiyayya ce bake da kwai tsakaninmu da wani ko wance, hasili ma ba mu san su ba. Dukiyar Nijar ce aka taɓa, 'yan Nijar ne aka zalunta. Shi ne dalilin da yasa muka hito muna ɗumi muna ƙarawa. Dukkanmu babban nauyi ne ke da kwai saman kanunmu. Idan aka cuci Nijar gami da al'ummata, aka yi almubazzaranci da dukiyar ƙasa, alhali mun gani mun shaida, muka yi gumi da bakinmu ba mu hito muka faɗi ba, to wallahi sai Allah ya tambaye mu. Nijar ce muke ma kokuwa bakin rai bakin kwama. Kunnuwan jaki ba su ƙara ba kura tsoro, domin ta gane ba ƙashi ba ne, din nama ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.